Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi, babi na 26. Bayanta ya bi ya samu ta shiga toilet. Zama ya gefen gado ya ɗauki wayarta da ke saman bedside drawer yana dubawa. Shiru-shiru, ta fito ba ta fito ba. Gabansa ya ji ya faɗi ras. Ya miƙe da sauri ya tura ƙofar ya shiga. Tana tsugunne sai nishi take yi ta haɗa zufa. Ga jini nan sai zubowa yake yi a ƙasanta. "Miye haka Zara?" ya tambaye ta cikin ƙaraji. A wahalce ta ɗago kai, muryarta so cool ta amsa, "Jini ne yaya. Tun jiya ya soma zubo min sai ya ɗauke. To yanzun da na zo fitsari na gan shi ya dawo mai yawa, kuma har da ciwon mara nake ji. Cikina wani abu na motsawa da ƙarfi." Jikinsa ba inda baya rawa ya soma ambaton Allah cikin ransa. Shi ya taimaka mata ta gyara jikin, ya ɗauko ta direct waje ya yi da ita, ya saka a mota ya fusga da gudu. "Na san ni na janyo miki shan wannan wahalar sweetheart, ga shi nan zan rasa baby na. Ya Allah ka kawo min ɗauki kada na rasa cikar burina." "Amin," ta amsa idanuwanta a kulle, hawaye na zubo mata. Shi da Dr. Safina suka yi nasarar tsaida jinin. Allura aka yi mata don samun hutu. "Na gode Dr. Safina." "You are welcome. Don Allah Dakta ka kiyaye samuwar ingantattun lafiyarta. Ka dai ga irin tsallake rijiya da bayar da ta yi. Da ƙyar muka samu nasarar cikin bai fita ba. Kuma duk yawan takurawar ne wurin saduwa ya haifar mata da zubar jinin. Don haka ka kiyaye please." Yana murmushi tare da sosa tsinin hancinsa da biro ya amsa, "Kar ki damu dakta. Zan yi ƙoƙari in ga lafiyarta da na bebin bai kuma samun tangarɗa ba. Na ɗauki darasi ai." "Tom Allah ya taimaka." "Amin. Inda hali bed rest za ka ba ta kamar na 2 weeks ko 3, lokacin ta samu sauƙi, kuma mahaifarta ta ƙara ƙwari. Ko da ta dawo duty to a bi ta a sannu tunda ka san yadda take ba mai juriya. Ka dai gane." Ta ƙarasa cikin 'yar dariya. Shi ma dariyar ya yi ya ce, "Dakta ashe kina da surutu haka?" Juyawa ta yi ta nufi hanyar fita ba tare da ta amsa mishi ba, sai kuma ta juyo. "Yauwa Dr. AA, mai yasa mafi yawancin doctors maza sun fiye takura matansu da yawan buƙatuwa ne?" Dafa kansa ya yi tare da kafe ta da idanu. "Da alamu ke ma yallaɓai na takura ki kenan ko?" Da sauri ta murɗe handle. "Mu bar zancen tunda abun haka ne. Ina tambayar ka kana cillo min wani tambayar." Dariya ya saka. "Ki amsa min sai ki ji amsar ki. Bye, Allah ya ba wa maman twins lafiya." Ta katse zancen tare da ficewa. "Ok bye," ya ce yana dariya. Riƙe yake da hannunta yana ta tofa mata addu'o'i. "I'm sorry dear. Daga nan side ɗin Ummi zan kai ki direct don ki samu hutu yadda ya kamata. Sabida in ina ganin ki a gabana lallai da matsala. Ba zan iya jurewa ba. Gara muna nesa da juna har zuwa sadda za ki dawo normal." Haka ya ta surutunsa ba ta san yana yi ba. Washegari duk 'yan dubiya sun watse sai shi kaɗai zaune gaban gadon da take kwance tana barci. Hannunsa riƙe da ƙaramin Alƙur'ani tilawa yake yi, sannan kuma yana dakon isowar Momi, sannan ya samu tafiya duba patient nasa. Knocking aka yi ya kallo ƙofar, "Yes, come in." Wata budurwa ta shigo tana dogara sanda, bayanta kuma wata matashiyar mace ce. Wurin zama ya nuna musu suka zauna tare da gaishe shi. Amsawa ya yi cike da tarin tambayoyi. Sunan Lawisa ƙawar Rahila, wannan kuma mahaifiyarta ce. Ɓata rai ya yi jin sunan Rahila, ya tsuke fuska tamau. "Dole Rahila ta ruɗe a kanka, wannan irin kyau da kwarjini da Allah ya baka, ko ni na yaba kam. Me ke tafe da ku?" Maganarsa ya katse wa Lawisa tunani. Gyara zama ta yi ta dubi Umman Rahila, Umman ta gyaɗa mata kai. "Mun zo baka haƙuri ne akan abin da Rahila ta yi maka," ta furta kanta a sunkuye. Bai ce komi ba illa miƙewa da ya yi ya soma gyara wa Zara kwanciya. "Don Allah dakta ka yafe mata, ko ta samu sauƙin larurar da take fama da shi." Maman ta ce haka cikin zubar hawaye. Cikin kaushin murya ya amsa, "Tuni na yafe mata, don tun da na gane ita ta yi min asiri ban riƙe ta ba, sabida da na san son da take min ne ya janyo hakan. Ita a ganinta in matata ta gaza ɗaukar larurata, ta asa min dole na zo wurinta da zancen aure ko, to ta makaro. Allah ya yaye min lamarin cikin salama." Cike da kunya maman ta kuma cewa, "A yi mata haƙuri dakta, yarinta ne da wauta yake damunta, ga shi nan ta je ta jawo wa kanta larura mai wuyar magani." Na ce ya wuce mama, Allah kuma ya ba ta lafiya. "Amin," Lawisa ta amsa. Shiru duk suka yi na wani lokaci zuwa can ya dube su.
Za ku iya tafiya hakan, in kuma wani abu kuke nema ina sauraron ku. Dakta, alfarma nake nema da ka auri 'yata ko Allah zai sa ta warke. Ganin tana tare da kai sabida tana mu. A'a, dakata haka nan Mama. Ban aure ta sadda take cikin hankalinta ba sai yanzu da ta zama da ita da babu duk ɗaya. Ban son sake jin wannan zancen banzan da wofin. Please ku bar ni. Ya nuna musu ƙofa. Dakta, ka fi kowa sanin duk halin da ta faɗa kai ne sila. Don haka aurenta a duk yarda take shi ne tausayinka gare ka, duba da yarda take maka mahaukacin so. Ko don shi ka tausaya mata ka zamo mijinta. Na tabbata za ta samu lafiya in tana tare cikin kulawarka. Rintsa idanuwansa ya yi, ba ya son yi wa matar tijara, amma da alamu ita abin da take so kenan. Mama, wallahi Allah kenan, to ko da a duniya mun rage mu biyu ne rak, ba zan taɓa auren 'yarki ba. Kuma kada ki ƙara ɗaukar alhakina na cewa ni ne sanadin haukacewar Rahila. Ga ƙawarta nan ki tuhume ta sanadin haukanta, amma ba ni ba. Haka so da kike ikirarin tana yi min ba na Allah da manzonsa take yi min ba, ni na sani. To don Allah ku bar nan wurin kada hayaniyarku ya tayar min da marasa lafiya. Dakta, Mama ki fita. Ba na son na nuna fushina a kanku. Da sauri suka fice jin irin tsawar da ya daka musu, wanda ya yi sanadin farkawar Zara. Idanu ta zuba mishi ya tako zuwa wurinta yana mai kau da fushin da ke tattare da shi. My hero, kai da su waye haka nake ta jin hayaniyarku? Oh, forget it sweetheart. Lumshe idanuwa ta yi tare da shafo ƙirjinta. I'm feeling thirsty yaya. Kama ta yi ta tashi zaune, ruwan ya soma bata sannan ya zubo mata farfesun hanta. Ya yi laushi sosai ya soma bata a hankali. Momi ce ta turo ƙofar ɗauke da sallama. Bayan ta Iman ce ɗauke da kayan abinci. Cike da girmamawa ya sunkuya ya gaisar da ita. Ta amsa tare da tambayar sa mai jiki. Alhamdulillahi ya amsa sannan ya gaisar da Iman. Ke ashe raguwa ce haka? Kin kusa ɓarar mana da baby ko? Iman ne yake cewa da Zara haka cikin zolaya. Da kallo ta bi shi don bata taɓa ganinsa cikin irin wannan yanayin ba na raha. Mutumin da yake ko da yaushe a ɗaure kamar sa shine yanzu yake magana cikin wasa? Lallai. Murmushi ya ganin yadda take kallonsa kamar wani baƙo. Ahmad ne ya amshe, kai Yaya Imam, ai rainon ciki is not easy. Allah dai ya saka wa iyayenmu mata da mafificin alkhairi. Amin bros Doctor. Jan hannunsa Ahmad ya yana mai cewa Mommy and sweetheart mun tafi round. Allah ya taimaka. Amin Mommy suka amsa a tare. Suna fita Zara ta kamo hannun Mommy. Yaushe Yaya Imam ya zamo mai sauƙin hali haka Mommy? Ɗan dariya ta yi tana cewa oh oho masa, mu ma dai ganinsa muka yi haka. Kowa tambayar da yake ta yi kenan. Ko yanzu da Muhammad zai kawo ni sai gashi ya fito shine ya ce ya hutar da Muhammad, dama nan zai zo dubo jikinki. Ikon Allah, to Allah ya sa ya ɗore hakan. Amin dai, baƙin hali ai sam bai yi ba. Wallahi kam Momi, me ake da halin iblisai? Dariya Momi ta yi sosai wanda har sai da ta saka Zara darawar ita ma. Umma, na ce miki asiri ba zai taɓa kama shi ba. Gara mu haƙura mu bar wa Allah lamarin shi ya fi. Jan numfashi ta yi mai ƙarfi tare da dukan sitiyarin. Wannan kam ya zama dole, ƙanwar naki Lawisa. Da a ce na bi shawarar ki da yanzu ban yi asarar 50,000 ɗina a banza ba. Wallahi ko Umma na so a ce kin yarda mun kai wa malamin nan mai almajirai kukanmu, ya sa ɗalibansa su yi mata saukar Alƙur'ani tare da addu'o'in samun waraka, wataƙila da an dace. Kin ga da in sun gama sai a ba su 50,000 ɗin sadaka. Amma yanzu wancan malamin ƙaryar ya ci bilis, ga shi ba biyan buƙata. Bar shege kawai. Har yana wani cewa magana ɗaya za mu yi wa dakta zai amince ba tare da musu ba. Ga shi nan mun samo guzurin tijara har da kora kamar wasu karnuka. Umma, duk a bar wannan zancen, don na san ba yarda za a yi mai hankali ya amshi auren Rahila. Umma, ko kin san ni da Rahila muna ɗauke da cutar ƙanjamau? Kaɗan ya rage sitiyarin bai kubce daga hannunta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi ta maimaitawa ta gangara gefen titi. Ta yi fakin tare da kifa kanta. Kuka ta fashe da shi mai cin rai. Cikin kukan ta ɗago Lawisa. Wani irin watsewa kuka yi haka ba tare da sanin mu iyayenku ba? Cikin kukan ita ma ta amsa, Umma, tsautsayi ne da ruɗin shaiɗan. Amma wallahi ni na tuba da jimawa. Rahila ce dai ta ƙi saduda don yanzu haka ina amsar magani. Amma ita ta ƙi yarda shi yasa kike ganin tana yawan ciwo da ramewa.
Ya Ilahi ka kawo min ɗauki. Amin Umma. Rahila ita kenan min ubanta ya tafi ya bar mu da kewa. Ita kuma ga ta cikin taɓin hankali. Oh ya Allah ka sassauta min wannan jarabawar. Ta ƙarashe cikin kuka mai ƙarfi. Wani ƙarin tashin hankali kuma suna isa gida suka tadda gawar Rahila yashe tsakiyar falo. Sakamakon shan kemikal na feshin ƙwari da ta yi amai a maimakon ruwa sadda take jin ƙishi. Sai ta nufi toilet tana neman ruwa, shine tana ganin robar kemikal ɗin ta ɗauka ta shanye duka. Cikin 'yan mintoci ta ce ga garinku nan. Bayan ta yi ta fizge-fizgen fitar rai, masu aikinsu tuni suka tsere don tsoron lamarin. Umma da Lawisa asibiti aka nufa da su sabida suna ganin ta kwance babu numfashi suka zube somammu. Cikin dare Umman Rahila ta koma ga mahalicci sakamakon bugawa da zuciyarta ta yi. Lawisa kuwa tarin nadama da dana sani ne suka kanainaye ta, sai istighfari take ta ja don neman gafarar Allah. Kwanan Zara 3 aka sallame ta. Kamar yadda ya alƙawarta hakan ya aiwatar. Part ɗin Ummi ya kai ta, dama Ummin na dakon isowarsu ne ta je da kanta ta dawo da ita side nata, sai ga shi da kansa ya kawo mata ita. Hakan ya faranta mata rai sosai, don kasa ɓoyewa ta yi sai da ta nuna masa ta hanyar sanya masa albarka. Ya ta amsawa da amin cike da farin ciki. Zaman jin daɗi da kwanciyar hankali ya wadaci Zara. Ummi na ji da ita kamar ƙwai, haka Abba shi ma zama yake da ita ya yi ta tambayar ta me take so a kawo mata. Kunya yake kama ta in hakan ta faru, don ta fi jin kunyar Abba a kan Ummi. Ahmad kullum zai shigo ganin ta kafin ya wuce ofis, haka in ya dawo sai ya soma biyowa wurinta ya ga yadda ta yini. Da dare kuma tare suke cin supper, su raba dare suna hira, wata rana har sai Ummi ta kora su sannan yake barin side ɗin. Zulfa kullum a side ɗin take yini sabida Mahmud an tura sa Benin gabatar da wani takaitaccen aiki, shi ya sa kaɗaici ya yi mata yawa. Anty Zainab ita ma kullum sai ta zo ganin ta. Hajja kuwa kwaɗon dangin ababen ƙarin jini na gargajiya ne take aikin aiko mata da shi kullum. Umma amarya, Momi tare da Umma duk ba a bar su a baya ba wurin tattalin Zara uwar masu gida faɗin Hajiya. Shi ya sa cikin lokaci kaɗan ta koma masha Allah. Bayan wata 2, Zara ta yi ɓulɓul, cikinta ya fito sosai, ya yi girma kamar ya kai wata 9, nan ko wata 7 yake ciki. Har lokacin tana tare da Ummi. Hira suke ta yi cike da nishaɗi don yau amaryar Zainab ce ta kawo wa aminiyarta ziyara, sai kuma aka yi dace dukkaninsu suna tare da juna, sai abin ya yi musu daɗi, suka ɓalle da hira ba ji ba gani. Sis Zara, anya kuwa bestie naki ba ciki take da shi ba? Zulfa ta ce hakan tana mai kafa Hafsa da idanu. Duk suka zuba wa Hafsa idanuwa cike da tambaya. Kwanciya ta yi tana yi musu dariya. Duka Zulfa ta kawo wa lap nata. Hegiya.